Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Ubangiji ya kasance tare da ku. Yau ita ce Alhamis Mai Tsarki. Yau ne a kalandar Ikkilisiya muna fara abin da muna kira a turance Easter Triduum. Triduum kalma ne daga yaren Latin, wato kwanaki uku. So yau Alhamis Mai Tsarki da kuma gobe Juma'a Mai Kyau da kuma Asabar Mai Tsarki, kwanaki ne guda uku wanda muna hidimomi masu amfani sosai a ikkilisiya namu na Katolika. Yau Alhamis Mai Tsarki, a wannan rana akwai abubuwa guda uku wanda muna tunani a kai, wanda kuma muna hidimominsu a rana ta yau. Na ɗaya ita ce, yau ita ce ranar da Yesu Kiristi ya kafa mana wannan sacrament na Eucharist, wato sacrament na jiki da kuma na jininsa. Na biyu kuma, yau ne Yesu Kiristi ya kafa wannan sacrament na naɗin fada, wato a turance Catholic Priesthood. Na uku kuma, yau ne muna tuna da wannan babban alama wanda Yesu Kiristi ya nuna mana na kaunansa. Kuma yau za mu gani yadda ya nuna mana wata babban misali, wato na yadda ya wanke kafafun almajiransa, ya zama kamar bawa kenan a gare su. To bari mu fara daga fari. Yesu Kiristi ya kafa wannan sacrament na Eucharist, wato sacrament na jiki da jininsa. A Ikkilisiya Katolika mun ba da gaskiya, mun sa zuciya, kuma mun san da cewa babu shakka cima da muna karɓa a Mass ainihin jikin Yesu ne, ainihin jininsa ne kuma. Ba kamanni ba ne kawai, a'a, amma wannan ainihin jikinsa ne, ainihin jininsa ne. Domin a yau ranar Alhamis Mai Tsarki da Yesu Kiristi ya kira almajiransa suna nan tare, ya ce musu, "Wannan ita ce jikina, wannan kuma ita ce jinina." Bai ce kamanni ba ne, a'a. Waɗansu 'yan uwanmu a darikoki daban-daban, waɗansu sun ce wannan kamanni ne, ya yi kama da jikin Yesu, ya yi kama da jinin Yesu. Amma mu a Ikkilisiya Katolika mun ba da gaskiya cewa wannan ainihin jikin Yesu Kiristi ne, ainihin jininsa ne. So kuma kowane lokaci in muka je Mass, ya kamata mu dinga karɓi ciman Ubangiji, jininsa da kuma jikinsa da zuciya mai tsafta. Ta wurin haka zai ƙara ƙarfafa mu zumuncinmu tare da Ubanmu, wato shi Yesu Kiristi. So kada mu yi shakka cewa wannan ainihin jikinsa ne, wannan kuma ainihin jininsa ne. A Ikkilisiya Katolika kuma muna da tabernacle. Bayan misa wanda ya rage akan ajiye a tabernacle domin mu zo muna addu'a a gaban tabernacle domin ba da gaskiya cewa Yesu Kiristi yana nan a cikin wannan abin da muna gani a idanunmu, burodi, amma ainihin jikin Yesu Kiristi ne, kuma yana nan tare da mu kulliyayomi. Na biyu kuma, yau ne Yesu Kiristi ya kafa wannan sacrament na naɗin fada. Ba za mu iya mu raba sacrament na Eucharist, wato jiki da jinin Yesu Kiristi, da kuma sacrament na aikin fada. Suna nan tare kuma suna tafiya tare. Yesu Kiristi ya umarci almajiransa cewa, "Ku riƙa yin haka don tunawa da ni." Ya umarce su cewa su ci gaba, su ci gaba suna yin Mass, su ci gaba suna canja burodi da wine ya zama ainihin jikinsa da kuma ainihin jininsa. Wannan ita ce abincin ruhaniya namu, kuma zai ci gaba yana taimakon mu kulliyayomi a cikin tafiyarmu na ruhaniya a cikin wannan duniya. So sai mu dinga sa zuciya, muna ba da gaskiya cewa Yadda Yesu Kiristi ya umarce almajiransa. Fadodi a lokacinmu yanzu, wanda Kiristoci suna nada su, fadodi suna ci gaba da wannan aiki wanda Yesu Kiristi ya umarce su su yi, su ci gaba suna yi mana misa kullayaumi. Yesu Kiristi yana kasance tare da su, yana kuma kasance tare da ikkilisiya tasa. So wannan babban bayaswa ne da Yesu Kiristi ya ba wa Ikkilisiya Katolika. Ba kowace darika ba ne tana da ko suna da Mass. Ikkilisiya Katolika ne kawai muna samu wannan Mass namu. So sai mu ci gaba muna sa zuciya, muna gode wa Allah, kuma muna amfani da shi a hanya da ta dace. Na uku kuma za mu gani yadda Yesu Kiristi ya ba mu wata babban misali, ya kwatanta mana kuma yadda ya durkusa ya wanke kafafun almajiransa guda 12, kuma ya umarce su cewa su ci gaba suna yin wannan domin ya ba su babban misali, ya bar musu babban misali, su ci gaba suna wanke kafafun juna. Wannan alaman kauna ne, wannan alaman tawali'u ne wanda Yesu Kiristi ya ba da wannan babban misali. So a rana ta yau yana umarce mu cewa mu zama mutane masu kauna, mu zama mutane masu tawali'u, mu zama mutane masu taimaka wa juna kullayaumi. So a cikin buki da muna yi a rana ta yau, sai mu ci gaba muna nuna godiyarmu ga Allahnmu yadda ya ba mu waɗannan kyautayi sosai domin su taimake mu, mu ci gaba a wannan hanyarmu na ruhaniya tare da shi a wannan duniya. Ta wurin haka kuma za mu samu ceto. 'Yan uwana, ina son ba mu shawara cewa biki da muna yi a rana ta yau, bari mu karɓe shi da hannu biyu, bari mu buɗe zukatanmu, mu ba da gaskiya cewa Yesu Kiristi yana nan tare da mu kullayaumi ta wurin jikinsa, ta wurin jininsa kuma. In mun ci gaba haka, za mu gani yadda wannan babban Eucharist zai ci gaba yana aiki a cikin rayuwarmu domin ya canja mu, mu zama mutane masu bin Yesu Kiristi na gaskiya. Ta wurin haka kuma za mu zama shaidu na kwarai a wannan duniya, shaidu na Yesu Kiristi. So addu'a na ne, fata na ne cewa waɗannan kwanaki na uku za su zama mana kwanaki na albarka, yadda za mu zama Kiristoci na kwarai, mambobi na Ikkilisiya Katolika na kwarai. Domin kwanakin nan Allah ya keɓe mana, ya shirya mana albarku da dama masu kyau. So sai mu sa zuciya, mu kuma kasance a duk waɗannan hidimomi wanda za mu yi a waɗannan ranaku guda uku. Ubangiji Allah zai albarkace mu kuma zai ci gaba yana kasance tare da mu. Ubangiji ya zama tare da ku. Allah mai iko duka, Uba da Ɗa da Ruhu Mai Tsarki, ya sa muku albarka. Mu kasance da salaman Yesu Kiristi.
Yesu, babban malaminmu. Yesu, babban malaminmu.